Amurka ta fara gamsuwa da matakan da ta ce Shugaba Tinubu na ɗauka domin magance tsaron da ke addabar Najeriya. Uwar gidan Shugaba Tinubu, Sanata Oluremi, ta ce ba da jimawa ba Najeriya za ta fara ba ƙasashen waje bashi. TikTok ya dakatar da tafiya live da dare ga masu amfani da shi a Najeriya. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jami. Ɗan majalisar dokokin Amurka Riley Moore ya yaba wa gwamnatin Najeriya kan ceto ɗalibai 100 da aka sace daga makarantar St. Mary's Private Catholic Primary and Secondary School da ke Papiri a ƙaramar hukumar Agwara ta jihar Niger. Moore, wanda ɗan majalisar wakilai ta Amurka ne, a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, ya bayyana sakin yaran a matsayin kyakkyawan abin da ke nuna yadda Shugaba Tinubu ke mayar da martani kan ƙalubalen tsaron da ke addabar ƙasar. Moore ya ce an kafa wata rundunar haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar harkokin waje ta Amurka da gwamnatin Najeriya domin magance zargin cin zarafin Kiristoci a ƙasar. Ya ƙara da cewa a fili yake cewa gwamnatin Najeriya na da buɗaɗɗiyar zuciya da niyyar yin aiki tare da Amurka domin magance matsalar tsaron da ke addabar sassan ƙasar. Fadar shugaban Najeriya ta ce yunƙurin juyin mulkin da aka daƙile a Jamhuriyar Benin ya ƙara nuna irin jagoranci da Shugaba Tinubu ke nunawa wajen kare dimokuraɗiyya da zaman lafiya a yammacin nahiyar Afirka. A ranar Lahadin makon jiya, waɗansu gungun sojoji ƙarƙashin Laftana Kanar Pascal Tigri sun mamaye gidan talabijin na gwamnati a Cotonou, inda suka yi iƙirarin hamɓarar da gwamnatin Shugaba Patrice Talon. Sai dai dakarun gwamnatin ƙasar da ke tsaron fadar shugaban ƙasar sun sanar da tarwatsa su cikin gaggawa. A cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin sada zumunta Dada Olusegun ya fitar a shafinsa na X, ya ce martanin Najeriya cikin sauri ya tabbatar da matsayin Tinubu na kare tsarin mulki a yankin. Uwar gidan shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta ce nan da shekarar 2026 Najeriya za ta riƙa bawa waɗansu ƙasashe bashin kuɗaɗe. Sanata Oluremi ta bayyana haka ne a Ile Ife da ke jihar Oyo yayin bikin karɓar sarauta ta Yeye Asiwaju Gbogbo Ile Odu. Jaridar Punch ta rawaito Remi na cewa akwai kyakkyawar fata a gaba, tana mai jinjina wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce halin da ake ciki ya nuna gwamnatin Najeriya ta gaza wajen magance matsalolin tsaron da ke addabar sassan ƙasar. Kwankwaso, wanda kuma tsohon ministan tsaron Najeriya ne, ya faɗi hakan ne a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya ce daƙile rashin tsaro babban nauyin gwamnati ne tare da jihohi da ƙananan hukumomi, amma yadda ake tafiyar da al'amuran ya nuna gwamnati na samun tangarɗa. Ya yi suka kan yadda jihohi ke kafa ƙungiyoyin sa kai masu ƙarancin horo, yana cewa hakan na kawo yawaitar makamai a hannun jama'a. Kamfanin da ke mallakin manhajar TikTok ya sanar da dakatar da damar watsa abu kai tsaye, wato live, da dare ga masu amfani da manhajar a Najeriya. Kamfanin ya sanar cewa hanin zai fara ne daga ƙarfe 11 na dare har zuwa 5 na asubahin wayewar gari. Kamfanin ya sanar da masu amfani da shafin a Najeriya cewa wannan mataki yana daga cikin ƙoƙarin tabbatar da kariya ga tsaron bayanan al'umma. A cewar kamfanin, a zango na biyu na shekarar 2025, TikTok ya dakatar da ƙoƙarin hawa live kusan miliyan 2.5. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana ga bitar kanunsu. Amurka ta fara gamsuwa da matakan da ta ce shugaban Najeriya Bola Tinubu na ɗauka domin magance matsalar tsaron da ke addabar sassan ƙasar. Uwar gidan shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta ce ba da jimawa ba ƙasar za ta fara ba ƙasashen waje bashi. TikTok ya dakatar da tafiya live da dare ga masu amfani da shi a Najeriya. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labarin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar, Abdullahi Garba Jani, yake cewa kasance lafiya.